Allah, yadda ka ba mu musuluncin nan, ka samu mutu a ciki. Ammar da Yasir da Sumayya talakawa ne, suka karɓi musulunci. Aka kamo Yasir, aka zo aka ɗaure. Aka kamo Sumayya, aka ɗaure. Aka kamo Ammar, aka ɗaure. A tsakiyar rana aka ɗaure su da igiya, aka sa ƙato idinga jibgarsu da bulala. Iya ƙarfinsa sai ya gaji a sa wani ci gaba da jibgarsu. Suna ihu, suna kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wuce, "Sabaran ala Yasir, fa inna mau'idakum aljanna." Ba abin da zai iya musu, ce to ku yi haƙuri ali Yasir, makomako aljanna ce. Ba wani mai ƙarfin da zai iya zuwa ya kwance wannan ɗaurin, saboda farkon musulunci ne. A lokacin musulmin ba su fi 20 ba ko 30 ba duk duniya masu sallah. Aka zo aka kashe Yasir. Sumayya aka ce, to kin ga an kashe mijinki, to ke ki haƙura da addinin nan. Ta ce ba ta haƙura ba, ta ma tofawa su Abu Jahil yau a fuska. Suka ɗauko mashi suka caka mata a gabanta, sai da ya ɓarke ya jira ƙasa, jini ya ɓarke, ta mutu. Yasir yana matashi, shekara 15, 13, 14, 15, da ya ga abin jini yana kwarara a jikin babarsa, jini na kwarara a jikin babansa, aka ce to kaifa? Sai ce me ake so ya ce? Aka ce wannan gunkin kawai ake so ka ce yana da girma, sannan ka kuma ce annabi ba annabin Allah ba ne. Gaya masa bakan magana. Yasir ya faɗa. To wani sahabi ya ji, ya ruga da gudu, ije ya ce, ya Rasulallah, Yasir ya kafirta, ya sha wahala, ya kafirta. Annabi ce abe kafirta ba, Yasir akwai imani tun daga kansa har kafarsa. Ammar kai, Ammar ya taho yana kuka saboda wannan kalma, saboda ba a san hukuncinta ba lokacin, ba a riga an saukar da aya an ba da uzuri akan wanda aka takura shi ya faɗa ba. Yana zuwa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa wannan aya: man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Wanda ya kafirce da Allah bayan da yayi imani, sai Allah ya ce illa man ukriha, sai wanda aka yi masa dole. An masa dole, amma wa qalbuhu mutma'innun, tunda ai wanda ya maka dolen baya ganin zuciyarka, dole na fili zai gani zuciyarka. Amma an ka karɓi abin da aka yi maka tilas, sai ka ji tsoro, har zuciyarka ma ta ji tsoro ta karɓa, to kaga wannan yadda ce. Amma tunda shi wanda ya maka dolen ba zai ga zuciyarka mai tace ba, sai dai ka faɗa da baki, amma zuciyarka akasin haka take. Can kana ta kwarara Annabi salati, kana ta la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, kana ta maimaita ta a zuciyarka, nan kuma an ce ka faɗi kafirci, nan kana faɗa kafirci da baki, can zuciyarka kuma kana faɗa kalmar shahada. Amma idan wannan abin da kake faɗa da bakinka kuma shine a zuciyarka, an kuma an yi asara.